Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Duba da ƙorafe-ƙorafen da muke samu daga ɓangaren maza kan cewa ɓangaren mata kaɗai muka fi bawa ƙarfi. Hakan ya sa muka buɗe ɓangare na musamman domin samar da ingantattun magunguna na maza.
Nurfan Herbal Medicine.
Ingantacciyar cibiya mai kula da matsalolin maza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gabatar muku da cibiyar
Nurfan Herbal Medicine.
Wani ɓangare ne daga kamfanin Mirabi Herbs.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi ga ɗa namiji akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matse, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko ɗaukewarta, zazzaɓi da kuma murar maƙogwaro. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin sanyi da ɗa namiji zai gani ya tabbatar yana da cutar sanyi. Za ka iya zuwa gurinmu domin karɓar magani ka kawo ƙarshen matsalarka. Akwai wata matsala da take damun matasa, tana kawo janyewar gani, yawan mantuwa, zafin jiki, murar maƙogwaro da yawan ciwon kai. Sannan kuma takan kawo rashin haihuwa. Haka zalika tana da tasiri wajen kawo rauni ga lafiyar ɗa namiji. Idan har ka san kana da ɗaya daga cikin alamomin da na zayyano maka yanzu da ma waɗanda ban faɗa maka ba.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
ta tanadi ingantattun magunguna. Muna da maganin olsa, akwai maganin basir, muna da maganin shawara mai sa kasala, hawan jini, siga wato diabetes. Muna da ganyen shayi na musamman na maza domin gyaran iyali da zuma da kuma yaji. Dukkanin wata larura da take damun ɗa namiji, idan har ya zo mana da ita gurinmu, insha Allahu za a kawo ta.
Cibiyar Nurfan Herbal Medicine
muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba 8, kusa da shagon Hajiya Mira.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗinmu, ma'ana manhajarmu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa, na tuna, za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗinku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. A El Rufa'i Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Yaya, ni dai gaskiya na gaji da cin abinci kullum a cikin gidan nan, ni yau nama nake son ci.
Nama?
Nama.
Ke, ni fa na gaji da wannan lamurkan naki. Ke kullum baki da aiki, zan ci kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza. Ke ba kuma kike ba, ni fa ban san mace siririya ba. Magana Allah, ni da na fi son ki fa haka dan girma, inda na ɗauka in kika ci zaki dan ƙara kumari ne, kinki.
Au, na ƙi kumari. Kai, an gaya maka wannan tumbin da kake da shi niki-niki a gaban ka so nake, ni ma ba haƙuri nake yi da kai a haka.
Tumbin nawa ki haƙuri da shi?
Eh.
To akwai matsala. To kin san me za a yi? Tashi zaki yi mu tafi asibiti. Ni a sace min tumbin da ke a hura ki.
Wani asibiti? Kaga, ka tashi mu je, akwai inda zan kai ka. Za ka samu abin da kake so, ni ma kuma zan samu abin da nake so.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mirabi Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs,
Za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Dan idan akwai sanyi, zamantakewar aure ba ta yiwuwa. Saboda haka duk wanda ya san yana da sanyi ya garzo ya zo Mira B Herbs, insha Allahu magani sha yanzu, magani yanzu. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B Herbs.
Mira B Herbs, gidan gyaran matsalolin mata. Assalamu alaikum. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina matan da suke fama da matsalar timbi? Ina wanda timbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya? Mun zo muku da ingantaccen maganin da yake cire timbi. Shi wannan maganin ba wai rage timbi yake yi ba, cire shi yake yi gaba ɗaya. Sannan kuma namu ne na gargajiya, maza da mata kuma duka suna iya amfani da shi. Ina kuma matan da suke fama da matsalar rama? Ina mace da take shayarwa take ramewa? Mun zo muku da ingantaccen magani da yake cicciko da mace, yake ƙara mata ƙiba. Ƙiba kuma ba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali, ko ina za ki cicciko, ko da a ce kin daina amfani da shi ba za ki koma ki rame ba, domin shi yana bin jiki ne, domin namu ne na gargajiya. Ina kuma matan da suke fama da matsalar sanyi kamar ƙuraje, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima. Akwai matan da suke jin zafi a yayin mu'amalar aure. Duka waɗannan matsalolin sanyi ne da sauran matsalolin da ban ma lissafa ba. Idan kin san kina fama da matsalar sanyi a matsayinki na 'ya mace, to ki garzayo Mirabi Herbs, domin muna da ingantaccen maganin sanyi namu na gargajiya. Ina kuma matan da suka haihu suke buƙatar su gyara jikinsu? Mun zo muku da wani sirri da muke wa take da sirrinki. Shi wannan sirrinki yana gyara mace ciki da waje. Sannan idan dai har kina amfani da wannan sirrinki, ko da kin je wajen da ake ɗaukan infection, to ba za ki ɗauka ba, domin kariya ne a gare mu mu mata. Kamar yadda kuka sani, Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki, ko wata matsala ce ta dame ki na larura, za ki iya garzayowa Mirabi Herbs, domin muna da sirrika iri daban-daban namu na mata na gyaran zamantakewar aure, wanda ba za mu iya faɗarsa a nan ba, sai dai ku ɗauki lambobin wayanmu ku biyo mu domin jin ƙarin bayani. Domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Yawwa. To, babana, let's go.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Akwai wani babban labari.
Labari, babana?
Wallahi tallahi babban labari, ranka ya daɗe.
Babban labari kuma, babana, wanne iri?
Ai ranka ya daɗe, mutumin ne ya samu matsala.
Mutumin? Wa kenan?
Alhaji Ali.
Alhaji Ali?
Eh.
Wace irin matsala ya shiga?
Ranka ya daɗe, matarsa ce ta mutu. Da matarsa ta mutu, sai kuma 'yan uwan matan suke zargin ba mutuwa ce ta Allah da Annabi ba. Saboda ta mutu ne a asibiti, ake zargin ba mutuwar Allah da Annabi ba ce. Yanzu haka yayan matar ya kai shi police station.
To kaga an zo gabar da za mu shiga kenan.
Yes. Ahat. To, yanzu me ake ciki?
Yallaɓai, yayan matar za mu nema. Shi ya kamata mu nema mu kama a hannunmu.
Yes. Yanzu an zo gabar da za mu shiga maganar. A ina za mu sami yayan nata?
Yana ƙauye, a ƙauyensu yake, amma ai bibiya za mu. Sai mu bibiyi ƙauyen ko nan da yaushe ne sai mu samo shi.
No, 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 no. I gave you 24 hours ku binciko wannan ƙauyen.
Okay, sir.
Sannan duk yadda za a yi, ku nemo mana inda za a samu shi yayan matar Ali.
To shikenan sir.
Yes.
Shikenan sir.
Wow.
Ni ban ga alamun wato aljanu a jikin Alhaji ba. Domin ni ban ga alamun ba gaskiya. To amma ina tunanin saboda ƙaunar da ike wa matarsa da ɗan uwansa, rashin matarsa nake ganin cewar ake zargin haka. To idan ma aljanu ne, to a ɗan yi haƙuri kaɗan, a ɗan dakata mu gani. In Allah yadda za su bayyana, za kuma mu ga menene.
Eh to, ni ma na fahimci haka a maganganunsa da yake yi. Amma dai malam yana buƙatar a masa addu'a.
Ita ce ma gaba. Addu'a ita ce kuma, domin kamar rashin matan nan tasa shi ike ta jawo irin waɗannan abubuwan dangane da Alhaji.
Kuma yana buƙatar a masa addu'a ta musamman.
To duk za mu yi hakan tunda Allah ake roƙo, kuma da izinin Allah zai amsa mana. Za mu ga duk abin da zai wakana. A yi haƙuri. Ba matsala.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar da muke cikinta.
Amin, amin, amin ya Allah. Amin, Allah ya ba da lafiya.
Hello? Ya an kai? Ga nan zuwa fa nan da ɗan nan da nan ɗan 10 minutes insha Allah za ki gani. Insha Allah. To shi kenan. Sai na zo, sai na zo. Ah, to, mu fa Allah zai mana fita.
Ni ma zan bi ka.
Ina za ki bi ni?
Gidan Hajiya.
A'a. Labuna kina da rigima. Yanzu ke da ke ji da juna biyun nan. Eh, me ya kai ki hawa mashin iska ya ta hura ki ta hanci ta kunne ta waye kaza? Ni ba mota gare ni ba bare in ce ki zo in saki a gaban mota mu tafi.
Shikenan sai mu bar mashin in ko Keke NAPEP sai mu hau.
Gidan Hajiyan ba fa jima'a zan yi ba. Kawai zan je ne, bai wuci magana ɗaya biyu za mu yi da ita ba in dawo gida. Me kuma na wani amfanin sai mun tafi tare?
Baby, wallahi na gaji. Wallahi na gaji da zaman cikin gidan nan, ni in ta zama kamar mayya. Hajiya ce take kiran ka ko?
Eh, ita ce take kira na.
To gaya mata za mu zo tare.
Hello? Hajiya? Tare da Lubna za mu zo yanzu. Ha, kun fita kuma? Ina kuma za ku je, Hajiya? To, shikenan, ku dawo lafiya, a dawo lafiya. A Hajiya, in kun dawo kawai sai ki faɗa min sai in zo gidan ko? Eh, to shikenan. To a dawo lafiya ko? A dawo lafiya.
Fita su kai?
Sun fita, wai an yi rasuwa ne a nan Jakara. Suka ce za su ɗan yi ta'aziyya su dawo.
To baby, mu je don Allah.
Ina za mu je?
Ni kan ko cikin anguwan nan ne in samu in ɗan tattaka ƙafana don Allah.
A'a, yanzu ke ki zama nan, bari dan je samu abin da zan ci. Ki dan zauna dan Allah. Kin ji, dan zauna yanzu zan dawo.
Ah, me haka?
Wayo Allah.
Menene?
Ah! Wayo. Ah!
Me haka?
Baya na, baby.
To in sami adin sau?
Bayana.
Bari in sami Ina zuwa.
Wayo! Wayo Allah! Wayo Allah, bayana. Wayo! Wayo!
Hello, Sugar. Kai fa nake ta jira ka zo mu ci abinci, idan ba za ka ci ba ni zan ci abinci na.
Amma dai ban taɓa ganin jakar mace irin ki ba. Ashe ke ce dama Mahfuz yake ban labari kin dame shi, kin hana shi sakewa? Dama fa ya gaya min ya tsane ki, baya son ki, na dole yake kula ki.
Malama, ina ruwana da ke? Mene miki kike zagi na?
Asararriyar mace mara tunani kawai. Mutum ba mijinki ba, ba muharraminki ba, amma kin hana shi sakar har kina kiran ya zo ku ci abinci tare. Wallahi kin yi asara, domin ni ban taɓa ganin ballagazar mace mara tunani irin ki ba. Don wannan rashin tunani ne. Ki kuma san duk abin da kai sai an maka. Wayo, wayo, wayo Allah, wayo Allah, wayo, yawwa.
Tashi, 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 daure. Bari mu samu mu tafi, na kirawo mai adaidaita ko? Daure, ina mayafinki?
Ni kan ba zan sa mayafi ba, zan sa wannan.
To, rufe, rufe. To sannan fito mu je. Sannu, sannu. Yi a hankali, yi a hankali, sannu, sannu mu je.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi izni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
To alhamdulillah, sadakallahu lazim. Malam, yanzu ka tabbatar da babu abin da yake damuna. Kalau nake, babu wasu aljanu da suke tattare da ni. Kuma kai ma Jamilu ka shaida. Da haka kada ka sake min irin wannan abin. Ka zo ka sa a sani a gaba ana yi min karatu wai ina da aljanu. Kar ka sake min irin wannan, in ba haka ba za mu samu matsala da kai wallahi.
To Alhaji fa, ka san idan aka ja Alƙur'ani aka karanta surori waɗanda ya kamata aljanun nan su yi magana ba su yi ba, to fa abu na gaba da ake yi zaniya ake. A samu bulala a zane shi.
To ai kuwa ina ganin lallai zane shi shine zami, domin shine zai tabbatar mana da abin da yake damunsa.
Alhaji fa ba zai zane ba a gidan nan.
A'a, haka za a yi, zane shi zami.
Likita, haihuwar ne?
A'a, ba haihuwa ba ne.
Ok, to menene?
A'a, ni ma na kasa gane wannan wani irin ciwon ciki ne. Kuma ka san ciwon ciki ga mai ciki akwai ɗan problem. Eh.
To yanzu dakta ya za a yi kenan?
A'a, ba wani matsala, mu ma muna iya ƙoƙarinmu kuma insha Allah za a samu nasara.
To shikenan. Ina godiya. Ina zan iya shiga yanzu in duba ta ko?
Eh, sure, za ka iya duba ta. Amma kada wani takura mata, dan batta ta huta.
Ok, to shikenan. To shikenan, nagode.
Yawwa, na gode.
Nagode.
To ni ina ruwana da ita? Ni na saka mijinta ya so ni, shi ne fa ya ga zai iya yana so na kuma ya bi ni. Haka ni babu abin da ya shafe ni da ita. Haka kurin ta yi ta zagi na.
Hadiza, kin ga abin da nake faɗa miki ko Hadiza? To wallahi dole sai kin yi haƙuri sannan za ki cimma burinki akan wannan abu.
Kin ga, ni fa na gaji da halin wannan matar tasa.
Tsaya ki ji, akwai wata mafitan da na samo mana. Me zai hana mu sake komawa gurin malam mu masa bayani akan abin da yake faruwa? Ba mu sani ba ko za mu samu wata mafitan daga can ko?
Anya kuwa, kina ganin za mu samu mafita?
Ƙwarai ko za mu samu mafita insha Allahu.
To yaushe za mu je?
Ke ko yau ko gobe?
A'a. Wani irin gobe? Yau dai gwara mu je tun yau a yi ta ta ƙare. Dan ni na gaji da wannan cin mutuncin da take min. Gwara tun wuri ma ta san mazauni na a gidansa.
Ta, ba matsala, in dai kin shirya za mu iya tafiya a yau ɗin.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Eh, daga gani ai yayi sauƙi, alhamdulillah.
Mu tafi to.
Ina za mu tafi?
Gida.
A'a, likita ya sallame mu ne? Ai likita bai sallame mu ba. Kuma ni abin da ma fa na fi so fa da za su ƙyale mu ki kwana ko ɗaya ko biyu haka. Kin gama warwarewa sai mu koma gida.
Wallahi baby baran kwana a asibitin nan ba, ni na samu sauƙi, kawai mu tafi gida abun mu.
A'a, ba wani tafiyar da za mu yi.
Dan Allah.
A'a. Ni fa wallahi ba zan kai ki ba, ba ki da dauriya. Libna, ba ki da dauriya. Haka in muka tafi gida yanzu muna tafiya ki so mu a baya na ba ni in sai ya ce min lafiya ki kalau sai mu tafi gaskiya.
Allah baran yi ba, na warke.
Ke za ki ce kin warke ko likita zai ce kin warke?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, dan Allah to ka je ka same shi mu tafi.
Me za ki ci yanzu? Kawai abin da nake son sani, me za ki ci?
Kai me za ka ci?
Ke nake tambaya, ke tambaya na, ke ki faɗan abin da za ki ci.
Duk abin da za ka ci zan ci.
Lalle ne duk abin da nake ci na ci za ki ci?
Eh.
Dan Allah ki daina yi ƙoƙarin ki riga tura min ƙiya. In za ki faɗan abin da ki ci, ki faɗan abin da ki ci in fitan je in siyo.
Wallahi zan ci duk abin da ka ci.
To shikenan. Bari in je in siyo abincin in dawo.
Ka biya gun likitan dan Allah.
Eh, zan biya mana. Amma in Allah yadda ma zai ce mu kwana. Insha Allah bi kudrati.
Ai dai matan shi ta zo ta kwana wallahi.
In Allah
Amma ni kan na samu sauƙi.
Ai shikenan.
Zai sake kwana a nan. Baby! Wallahi ka je ka dawo kuma mu tafi gida kuma in ɗaura daga inda na tsaya.
The number you've dialed is switched off. The number you've dialed is switched off.
Me ya faru kuma?
Komi dai ya kankama, duk abin da ya dace a yi an riga an yi, duk kuma abin da ka sa a yi an yi. Amma duk lokacin da na masa magana aure gabaki ɗaya sai in kasa gane kansa, duk sai ya biya rikici. Ni kuma magana auren nake so domin ita ce buƙatata.
Shine dalilin da yasa na ce mata kar mai ƙasa a gwiwa. Ta zo ta mu hanzarta mu dawo mu maka bayani, na san ba za ka rasa yin wani abu a kai ba.
To ina jin dai yaron nan duk yadda aka yi sanda ake sunnarsa babansa ba daidai ba. Shi sa ake miki haka, amma bai isa yi wannan abin da na yi ba. Duk yadda aka yi sanda ake sunnarsa ba daidai aka yi ba, ya kamata in sake bincika kin ga wannan wani aiki daban da kansa. Kin san shi ɗanka da rigima ne. Yanzu kamar ke ɗin nan baban ki ran da ya buɗe baki ce ba ta saba ke har abada ba ki daraja ba. Kin san wannan ko baki sani ba?
Haka ne.
To shi ma ina jin a wajen abin da shari'a ta ce ina jin bai ba, shi sa ake miki hankalin sa ki tashi. Kin san shi jini inda yake. Saboda ka wannan abin da za a yi ba zan ce ku haƙuri ba, a sake tashi za yi mu zubara Kin gane ai, muga yadda za mu yi, lalle sai mun je da shi, ko ba daidai aka yi sunan sa ba, ni zan da shi daidai. Shi yasa kika hankalin sai ki tashi, ba wani abu ne wannan, kar ki damu, buƙata za ta biya. Kin san su mutane wani abun sun ɗauke shi wasa, amma kuma gaske ne. Ya isa ai lalle abin da ya ga miki, lalle idan kiji zaki ji. Wasu tana da rai ne?
Eh, tana da rai.
Tana da rai. Ki tambaye min sunanta, ki kirkiri zuwa gidan ki je, kuma ki kallon fuskar ta ki gani, ki auna min daga nan a zuciyarki, daga nan goshinta zuwa nan, ki auna zai ki ga zai tsawon nawa, sannan ki auna min daga nan ki zo min da shi. Idan ma an yi ba daidai ba ko dai kai, ni zan gane, ni na san me zan yi akai. Dole sai na yan taki a wajensa, yancin da ba kya zato. Wannan ba na abu ne, kwantar da hankali. Eh, ba zo da wani abu ne?
Godiya muke.
Ba zo da wani abu ne?
An zo da shi.
Dan ba sadaka zan ce ba, zo kyauta ba ne?
Eh, an zo da shi.
To a ba da kyauta ya bai kamata aka ba, kuma san mu ba zancen banza. Yawwa.
Da kyauta za a tura amma.
To.
Ai gwara a bayar da ɗan nauyi.
To shi kenan aje. Yawwa, kun san mu yake gine ne, ba wani kunya. Yawwa, ki kwantar da hankali, zaki yadda ke so. Yawwa. Zaki sake haifa farare ke ma a gidan duk ki ne wannan ci sai kin dare yayan.
Godiya muke. Godiya muke.
To madalla, sai na ganku.
Alhaji.
Wai ina Ali ya shiga ne? Na shiga ciki baya nan.
Baya ciki?
Baya ciki.
A'a. Ai kuwa baya fita sai da mu.
To ina ya shiga?
To na gode.
Ya Rabbi, salli wa sallim
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka.
Barka.
Yawwa.
Barka.
Da Allah, a nan area unguwar nan kake?
Eh, a nan nake.
Yawwa. Da Allah ban sani ba ko ka taɓa ganin wannan yarinyar?
Kamar na san wannan fuskar.
Yawwa. Alhamdulillah.
Kai. Gaskiya na ganin dai ko kai kamar ni ne kawai dai gaskiya. Kar in wahalar da kai, gaskiya ban gane ta ba.
To na gode.
Gaskiya yawa. To sai an jima.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai fa.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2 ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska. Ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9.
Abba ne.
Lisa ita ce za ta dace da zaman.
Ni na auri ƙawarki?
Dole in shiga cikin damuwa da tashin hankali.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban sani ba.
Mahaukaciya kuma akan wannan maganar?
Babban masallacin Juma'a. Zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku, to shine mijinki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Lokacin da na shigo ban fahimci hawaye a fuskarki ba.
A'a, abba, ba haka bane.
Yarinyar nan fa daga babu wani aure a ranta. Kawai ka fita daga harkar ta, karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar.
Ni babu ruwana da wani abubuwan da suke faruwa. Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, kawai kuma so nake aure ki. Tsaya mana, Kalisa. Kwantar da hankali.
Rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata kuma a kanki?
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan, sai yadda ta da kai.
Na zo ne in ƙara tunasar da ke matsayin ki aure.
Ki fita ki bani waje.
Kalisa ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba?
Ni ban ci amanar ki ba. Kuma ke ma ki san ba zan taɓa cin amanar ki da mijinki ba.
Shikenan, babu damuwa.
Ba zan taɓa yarda ba sai kin rungume ni kamar yadda muka saba.
Kai dole za a san masu da sako. Kishi kumallo in za a haɗiye dole a yi rako. Taken aminiyata.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Duba da ƙorafe-ƙorafen da muke samu daga ɓangaren maza kan cewa ɓangaren mata kaɗai muka fi bawa ƙarfi. Hakan ya sa muka buɗe ɓangare na musamman domin samar da ingantattun magunguna na maza.
Nurfan Herbal Medicine.
Ingantacciyar cibiya mai kula da matsalolin maza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gabatar muku da cibiyar
Nurfan Herbal Medicine.
Wani ɓangare ne daga kamfanin Mirabi Herbs.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
muna da ingantattun magungunan sanyi. Alamomin sanyi ga ɗa namiji akwai ƙaiƙayin gaba, ƙananan ƙuraje, fitar farin ruwa, jin zafi yayin fitsari, ƙuraje masu ɗorar ruwa, raunin ɗa namiji, ƙaiƙayin jiki da matse-matse, ƙanƙancewar al'aura, rashin sha'awa ko ɗaukewarta, zazzaɓi da kuma murar maƙogwaro. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin sanyi da ɗa namiji zai gani ya tabbatar yana da cutar sanyi. Za ka iya zuwa gurinmu domin karɓar magani ka kawo ƙarshen matsalarka. Akwai wata matsala da take damun matasa, tana kawo janyewar gani, yawan mantuwa, zafin jiki, murar maƙogwaro da yawan ciwon kai. Sannan kuma takan kawo rashin haihuwa. Haka zalika tana da tasiri wajen kawo rauni ga lafiyar ɗa namiji. Idan har ka san kana da ɗaya daga cikin alamomin da na zayyano maka yanzu da ma waɗanda ban faɗa maka ba.
A cibiyar Nurfan Herbal Medicine
ta tanadi ingantattun magunguna. Muna da maganin olsa, akwai maganin basir, muna da maganin shawara mai sa kasala, hawan jini, siga wato diabetes. Muna da ganyen shayi na musamman na maza domin gyaran iyali da zuma da kuma yaji. Dukkanin wata larura da take damun ɗa namiji, idan har ya zo mana da ita gurinmu, insha Allahu za a kawo ta.
Cibiyar Nurfan Herbal Medicine.
Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba 8, kusa da shagon Hajiya Mira.
A'a, matar Abba. Wai har yanzu baki gama ba kuma bayan kin san gurin nan da wuri ake zuwa?
Wallahi kin ga makara na yi, amma ki yi haƙuri. Gabaki ɗaya ko wanke wanke ma ban yi ba, ballanta na in wanke ban ɗaki. Gashi wannan kwanukan sai faman dirza nake, sai na gama dirza hannuna yana ciwo sannan yake fita.
Kash, matsala ta da ke kenan, an daɗe da ci gaba amma ki har yanzu ba kya ganewa. Ga Laundry Man na Shop ƙarƙashin kamfanin Hamad Empire Limited, wanda kina sa ma kayanki zai fita ko baki sa soso ba. Yanzu dai ungo, bari in baki.
A'a, ke da shi kike yawo ne ko kuma ambassador suka baki?
A a a a, ni kin sani da tsafta, duk inda zan je da kayan su nake zuwa. Bari in je in taya ki.
Yau gwada Allah ya sauri, bari ni ma in yi. Wallahi kin ga har na gama.
Taho mu je ki gaban ɗakin naki. Wow!
Yanzu wannan ban ɗaki na ne?
Ƙwarai kuwa, wannan ban ɗakin ki ne.
Hand wash ɗin nan ma su suke yi?
Ƙwarai kuwa, banda shi ma akwai abubuwa da dama da suke saidawa.
Ga mai buƙatar siya ko sari ko mai neman zama ɗaya daga cikin dilolin wannan kaya, za ku iya tuntuɓar ma Amana Plaza, Zoo Road, Kano, ko kuma lambobin wayoyinmu kamar haka.
Baby, na ce ba, kwata-kwata watan nan ni ban ga period ɗina ba fa.
To menene idan biki gani ba?
Ban gane ko me ba. Bayan ka san kai ne wanda zan aura. Kuma da kai kaɗai nake da wata mu'amala. Ko ka manta iya tsawon lokacin da muka ɗauka a hotel ne?
Hadiza, na san sai an zo nan wajen. Na san dama dole sai kin yi min halin naku irin na 'yan bariki. Ko? Daga an yi mu'amala da ku so ɗaya ko so biyu sai ku ɗauko abu ku liƙa wa mutum. Ni za ki kalli ido na ki ce ni miki ciki. To yanzu nawa kike buƙata? Dama haka kuke yi ku nemi kuɗi. Yanzu nawa kike buƙata? Idan ba a ba ku kuɗi ba, ku je ku ce za ku yayaɗa mutum a social media ko a gidan rediyo. Yanzu me kike so ne?
Haba Mustapha.
Ki faɗa mu abin da kike so ne mana.
Kar ka yi min haka. Kai ma ka san babu wani abu da zan iya gaya maka wanda ba gaskiya ba. Don Allah ka fuskance ni.
To yanzu me kike so? Kina tunanin zan aure ki ne? Ba abin da zan yi da ke. Me ake buƙata idan an yi aure? Na riga na samu. To me kike so ne miki? Ba iyakaci ki kai ni kotu ba? Ko ba abin da zaki ba kenan? To ki je ki kai ni.
Kar ka yi min haka. Don Allah kar ka yi min haka, ka saurare ni, babu wani abu da na je na yi wallahi.
Hadiza, babu abin da zan iya miki. Gaskiyar ki ba ta da wani amfani. Sau nawa kina yin cikin? Biki san inda ake zuwa a zubar ba ne? Ba kuɗi kike nema ba ne? Ko? To gashi, ki je a zubar miki da ciki. Ba shi kenan ba? Sai ki bi wani sarkin. Kuma daga yau sai yau kar ki sake kira na a waya. Na faɗa miki kar ki sake kira na a waya. Wallahi in kika sake kira na sai ranki ya ɓaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mustapha? Na shiga uku.
A'a. Hadiza. Wai abin da ya faru tun jiya ne baki haƙura ba har yanzu?
Ba shi ba ne. Kawai ni ina ganin Allah ne yake hukunta ni da abubuwan da na yi wa kaina a baya.
Matuƙar kin yi nadama akan abin da kika aikata. To aikin tsira. Domin shi Allah yana yafewa bawa dukkanin laifin da ya aikata matuƙar ya tuba da kuma yaƙinin cewa ba zai sake maimaita irin shi ba.
Shi yasa nake so na auri Mahfuz. Saboda duk a cikin samarina shi kaɗai ne wanda yake da tsarki. Ma matarsa ce kaɗai ƙalubale na.
Hadiza kenan. Ki kwantar da hankalinki ƙawata. Insha Allahu za ki auri Mahfuz. Amma kuma ki sa wa ranki yaƙinin cewa za ki aure shi ne ba don ki wulaƙanta shi ba ko kuma ki wulaƙanta matarsa ko kuma ki je gidan don ki ga ita cewar ta fita.
Ai ko aikina na farko shine in shiga gidansa in fitar da matarsa daga gidan domin ba zan iya zama da ita ba.
Cabɗi. Ai ko Allah ba zai baki iko ba.
Ina son ki yasa nake binki, ina fatar na samu lokacinki, a bar komai in na same ki, ko a mafarki ban so na barki. Me yasa zuci take ruri, sai da so rayuwa za ta yi tasiri. Na rasa ki jiki ya rasa ɓari, na rasa, na rasa ki, na rasa ki zam mace, lamura sirkir kice, na nitse a so na.
Shine ba zai yi ba.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kamar bako ne kai a area nan malam.
Eh, bako ne. Da Allah tambaya nake.
To Allah ya sa mun sani.
Ko Allah ya sa kun taɓa ganin yarinyar nan ko kuma in ce ko kun santa?
Kai gaskiya ban taɓa ganin wannan yarinya ba, amma bata ta yi?
Eh to kamar bata ne kamar ba bata ba. Amma dai mun kai kusan tsawon sati 2 ba mu ganta ba. Kuma a nan yankin take. So shi yasa muke dan bi ko Allah zai sa akwai wanda ya ganta ko ma ina ne ko kuma ya taɓa saninta.
Allah sarki, to bawan Allah wallahi sai dai mu taya ka addu'a. Dan ni dai gaskiya ban taɓa ganin mai fuska kamar wannan ba.
To ba komai.
To Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana ta. Kai. Allah sarki.
Kaga yanayin rayuwa.
Zauna, zauna, zauna. Za ki iya miƙewa. Ta, yanzu abin da za a yi ko ga magungunan nan. Bari zan samu miki ruwa ba sha nan. Zan samu ruwa ki je ki ɗan shasha, amma dai sai kin ɗan ci abinci. Yanzu abin da za a yi, bari in je in siyo miki abinci ko?
Siyo abinci kuma?
Eh mana.
Haba baby. Wannan wani irin albazaranci ne da aka ce bari ka je siyo abinci bayan ka san muna da kayan abinci enough a kicin.
To a wannan yanayin naki ba ki jin daɗi kuma kawai sun ce ki shiga kicin ki wannan?
A'a. In dai siyowa za ka yi kawai gwanda ka bar ni in je in dafa da kaina.
A'a, zauna, zauna, Zauna. Ai da ki shiga kicin zauna gwara ni in shiga in dafa miki.
To.
Me za ki ci?
Komai ma.
Ki faɗa min me za ki ci. Duk dish da kike da buƙata ki faɗi. Me na wani ki riga da ki buɗe ki faɗan duk abin da kike so zan shiga in dafa miki. Magana yake da gogaggen kuku. Eh. Ki specifying in samu abin da zan girka miki. Me kike tunani ne? Ba abin da ban iya ba. Kawai zaɓa. Shinkafa, taliya, jollof, any wannan.
Shinkafa da mai da yaji.
Da mai da yaji.
Wallahi ko shekara za ka yi a kicin ɗin nan sai dai ka shekara. Akan dai ka fito ka tafi. Yanzu fa yana fita zai fara waya da ita. Mugu. Astagfirullah.
Allah sarki Ummi. Ummi ina kewarki. Ina kewarki Ummi. Zuciyata tana cikin waswasi Ummi. Shin ke ce na gani ko kuma watanki ce Ummi? Ki daure Ummi, ki bayyana a gabana in sake ganin ki ko sau ɗaya ne a rayuwata Ummi. Ki tabbatar min da gaskiyar abin da mutane suke kallon cewa ƙarya nake Ummi. Allah, Allah na roƙe ka ka bayyana min wannan baiwar Allah.
Haba Ali, me yasa kake son jefa kanka a matsalar da za ta iya ja maka babban matsala? Ka yi haƙuri mana, mun riga mun sa ana addu'a in Allah yadda Allah zai kawo ƙarshen wannan abu.
Ba addu'a kaɗai nake buƙata ba, Jamilu. Idan kuna so ku taimaka min, to mu ba za mu da ni da ku baki ɗaya mu je mu nemi Ummi. Shi ne kaɗai abin da za ku yi ku taimake ni.
Yawwa. Aha. Na zan zauna ne ina. Ai na ga dukkin bikin cinye gurin ne. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Hai. To, to fa. Ya kika gani?
Baby ni kan baran ci ba.
Kamar ya ba za ki ci ba?
Warin ne ba daɗi.
To ta yaya dan manzon Allah za ki iya shan magani gashi an ba mu likita ya ba mu in baki ci abinci ba bayan an ce sai kin ci abinci ki ci. Ki daina azabtar da bawan Allah nan na cikin ki fa. Inga.
Gashi, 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 gashi.
In ka fara ci.
Gashi, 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 gashi da Allah. Aha. Ko ke fa? Yaya?
Ka yi ƙoƙari.
Ya ga miki in na dafa shinkafa yadda kika san daga sama aka yi. Ai ba ni wasa, kuku ne ni na gaske. Gashi to. Aha.
Baby, dan Allah.
Gashi mana, karɓi, karɓi. To ko ke fa? Eh, sai ruwa? Bari in barki. Sannu, sannu, sannu. Ga ruwa, ga ruwa. Sha ruwa. Ina ganin bari in tafi masallaci, an fara kiran sallah.
Baby, dan Allah. Dan Allah ba? In Allah kar ka daɗe a masallacin.
In daɗe kamar yaya? Me zan zauna in yi a masallaci? Bayan ina da mara lafiya a gida. Yanzu nan zan je in dawo, kawai sallah zan yi.
To.
Amma dai kafin in tafi, gashi. Don Allah ki ci.
To.
Ina zuwa za ki sha magani. Yanzu kya ji, kya ji.
The number you dialed is switched off.
Wallahi hutunka ɗaya. Har sai na gamsu ka rabu da ita. Ai ni ma na iya makircin mata. In mutum baya muku sai ya zama kaman wawa. Baby, ya na ga ka dawo da wuri. Ka fasa sallar ne?
Sun idar.
Sun idar da sallah. Baby ko? Wallahi ciwon nan ba shi da daɗi ko kaɗan wallahi.
Za ki samu sauƙi. Bari in tada sallah.
Shi yasa wallahi iyayenmu ashe sun sha wahala wallahi.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Alhamdulillah.
Astaghfirullah.
Allahu akbar. Subhanallah.
Ka gama ya ka ban maganin.
Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Rabbi ghfir li. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. والتحيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.
Wayyo Allah. Wayyo Allah na.
To mene me kuma ya faru?
Baby, ciki na fa.
To ba likita ya ce sai dai ki riƙa haƙuri ba kam.
Wallahi mutuwa zan yi.
Ke duk wani ɗan ƙaramin ciwo sai ki kawo mutuwa, ba abin da zai same ki da Allah.
To. Baby ko wallahi ni gani nake kamar mutuwa zan yi, don Allah ka yafe mu.
Ke wallahi da ɗan wani abu ya ɗan yi miki wani abu sai ki riƙa kawo maganar mutuwa, ba abin da ba inda zaki.
Yo Allah.
Bari in zo in baki magani.
To. Alhamdulillah.
Yanzu ina ganin.
Baby.
Na'am.
Kana zuwa masallacin ka tara sun idar da sallah?
Wanne likita ce za mu sha ne wannan? Da kai kin tashi? To bari in sauri in je in sallah a masallaci.
A'a, ka jira ni in yi alola ne ma sai mu yi ko a falo ne ko a ɗaki.
Haba Labina. Haba Labina. Jiya ba kin san makara ne ban samu sallan asubahi ba. Yau kuma sai in zauna a gida bayan na tashi da wuri, gashi can an riga an kira sallan as-salatu, ba zan je in samu sallan in samu ladan jami'i ba, sai in zauna a gida mai sallah tare.
Dan Allah ka ji, shi ma yana da lada fa baby.
To yi.
To. Ka gani? Ka gama abin da kake yi. Ba damuwa. Ai rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Na san waya za ka je yi. Ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kin dai sallar ko? To sannu. Bismillah.
Kai. Wayo Allah. Wayo. Wayo Allah cikina. Wayo. Wayo.
Me haka ne? Ki riga daurewa dan Allah da Annabi.
Wayo Allah cikina. Wayo. Wayo.
Dan Allah ki riga daurewa, dan Allah ki riga daurewa.
Wai Mabus, ka dinga cewa in dinga daurewa, ni nake abun nan ne dan Allah.
Ha to ko ba ke kike ba, dauriya da yana da amfani. Ki riga kwanda ihuwa kar.
Wayo Allah babana. Wayo Allah.
Daure ne ba ki ba?
A'a. Wayo Allah. Wayo Allah na.
Ki dan matsa dan jiki.
Wayo Allah na.
Dan matsa ciki, ki dan kishin gida. Sai ki riga bankare bankare, ba dole ma cikin ya riga miki ciwo ba.
Ai ba ni nake yi ba.
To wa yake yi?
Kai. Wayo Allah.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Allah Mahfuz ka yafe mun.
Za ki fara wannan labaran naki, dan Allah ni ba ni son jin irin wannan abubuwan.
Cewa ba aka yi kafan mutum ɗaya na duniya ɗaya na lahira.
To ke wanne ne nake ki lahira? Ba sai ki riga haƙuri ba tunda da yanzu suna duniya?
To, wayo Allah na.
Yi haƙuri, yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri. Me ki son ka miki? In ka miki shayi?
Kina ji na Hadiza? Shawarar da zan baki a nan shawara ɗaya ce. Ki ɗauki wayanki ki mai text message, ki rubuta mai ciwon daga yau babu ke babu shi. Ki mai text na rashin mutunci mara daɗi. Idan kika ga ya zo gidanku gobe da safe, to alamun aiki yana tafiya, komai yana tafiya daidai kenan. Idan kuma kika ga ya share ki bai kula ki ba, To kin ga wannan ya ankarar da mu, sai mu sake sabon lale. Muna wahalar banza.
Allah Nusaiba.
Ƙwarai kuwa, ki gwada ki gani.
Text fa, in ce mun rabu.
Ƙwarai kuwa, text zaki masa na rashin mutunci ma.
Kai.
Ki faɗa masa cewa kun rabu. Shine zai nuna mana ciwon to yaya. Aiki yana yi ko kuma baya yi, ko dai wahalan banza muke sha.
Mene?
Zafi. Haɗiya ne ban sani ba.
Ka bari ya huce to mana. Sha shayin mana, ya ka daina sha?
Ya fita a raina. Bari in shiga. Na ji cikina yana ɗan jujjuyawa.
Ka samu dai ka sha magani ko za ka samu sauƙi ko? Ko ka samu sassauci.
Abba, ka renewing wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Kamar yadda kuka sani, wannan kamfanin namu na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna da kuma sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan aka ce kayan mata, wasu sirrika ne da mace za ta yi amfani da shi domin ta gyara jikinta da kuma dawo da martabarta a wajen mai gidanta. A Mirabi Herbs muna da ingantattun magunguna kama daga maganin sanyi, maganin cire tumbi, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin daidaita jiki. A Mirabi Herbs muna da sirrika na musamman da muka tanadar wa amare da muke kira da set ɗin amarya. Sannan akwai set na mai jego, shi ma seti ne na musamman da muka tanadarwa masu jego wanda bayan sun haihu za su yi amfani da shi domin dawo da martabarsu. Sannan akwai seti na musamman da muka tanadarwa uwar gida.
Ita ma nata na musamman ne domin ta gyara jikinta, ta dawo kuma da martabarta a idanun mai gidanta. Komai tarin matsalolinki, idan kika zo Mirabi Herbs, insha Allahu za ki samu maganin matsalarki. Sannan Mirabi Herbs ba iya magunguna kaɗai muka tsaya ba. Muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai har ma da gyaran uwar gida. Muna facial, wato gyaran fuska. Muna salon, muna wankin ƙafa. Sannan a ɓangaren makeup ɗin amare shi ma ba a bar mu a baya ba. A Mirabi Herbs muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda za su fito maka da ainihin kalarka, ba na bleaching ba. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
A'a, matar Abba. Wai har yanzu baki gama ba kuma bayan kin san gurin nan da wuri ake zuwa?
Wallahi kin ga makara na yi, amma ki yi haƙuri. Gabaki ɗaya ko wanke wanke ma ban yi ba, ballantana in wanke banɗaki. Gashi wannan kwanukan sai faman dirza nake yi, sai na gama dirza hannuna yana ciwo sannan yake fita.
Kash, matsala ta da ke kenan, an daɗe da ci gaba amma ki har yanzu ba kya ganewa. Ga Laundry Man na Ham Shop ƙarƙashin kamfanin Hamad Empire Limited, wanda kina sa ma kayanki zai fita ko baki sa soso ba. Yanzu dai ungo, bari in baki.
A'a, ke da shi kike yawo ne ko kuma ambassador suka baki?
A a a a, ni kin sani da tsafta, duk inda zan je da kayan su nake zuwa. Bari in je in taya ki.
Yau gwada Allah ya sauri, bari ni ma in yi. Wallahi kin ga har na gama.
Taho mu je ki gaban ɗakin naki.
Wow! Yanzu wannan ban ɗaki na ne?
Ƙwarai kuwa, wannan ban ɗakin ki.
Hand wash ɗin nan ma su suke yi?
Ƙwarai kuwa, banda shi ma akwai abubuwa da dama da suke saidawa.
Ga mai buƙatar siya ko sari ko mai neman zama ɗaya daga cikin dilolin wannan kaya, za ku iya tuntuɓar ma Amana Plaza, Zoo Road, Kano, ko kuma lambobin wayoyinmu kamar haka.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mirabi Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin? Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba? Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki? Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
Abba ne. Kalisa ita ce za ta dace da zaman.
Ni na auri ƙawarki?
Dole in shiga cikin damuwa da tashin hankali.
Wani ma tukuna yaushe ma na haifi mahaukaciya ne ban sani ba.
Mahaukaciya kuma akan wannan maganar?
Babban masallacin Juma'a. Zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku, to shine mijinki.
Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure.
To ni ba na so idan kuma ba haka ba.
Lokacin da na shigo ban fahimci hawaye a fuskarki ba.
A'a Abba, ba haka ba ne.
Yarinyar nan fa na ga babu wani aure a ranta. Kawai ka fita daga harkar ta, karɓi da ita, kawai ka zo mai rayuwar.
Ni babu ruwana da wani abubuwan da suke faruwa. Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, kawai kuma so nake aure ki. Tsaya mana Khalisat. Kwantar da hankali.
Rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata kuma a kanki?
Na shiga uku. Asiri na ya tono.
Shikenan sai yadda ta da kai.
Na zo ne in ƙara tunasar da ke matsayin ki aure.
Ki fita ki bani waje.
Kalisa ce fa.
Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba?
Ni ban ci amanar ki ba. Kuma ke ma ki san ba zan taɓa cin amanar ki da mijinki ba.
Shikenan, babu damuwa.
Ba zan taɓa yarda ba sai kin rungume ni kamar yadda muka saba.
Kai dole za a san masu ida sako. Kishi kumallo in za a haɗiye dole a yi rako. Taken aminiyata.